Gwamnatin tarayya ta kasa, jami'an tsaro sun kasa, ma'aikatar tsaro ta kasa, shugaban ƙasa shi ne kai ne ya kasa cika alƙawarin da ya yi na cewa zai kare rayuwa da dukiyar al'ummar Najeriya baki ɗaya. Ba a samu Abdulaziz Yari Abubakar dokar ta ɓace ba. Ba a sama Bello Matawalle dokar ta ɓace ba, lokacin ma abin ya yi muni. Sai shi su a ɗayan amarya, shi kuma Dauda shi a agola, sannan shi za a samu dokar ta ɓace. Ka gane ko? Saboda haka idan aka zo aka ɗauko tsohon soja an kasa, me ya sani cikin Zamfara? Ya san lungu da saƙo na jihar Zamfara.
Dr. Shinkafi, abinda masu son a sanya dokar ta ɓaci ɗin nan suke cewa shine idan har waɗannan shekaru an bar gwamnoni na siyasa sun yi mulki sun gama kuma sun gaza samar da tsaron nan, masu son a sa dokar ta ɓaci na a Zamfara suna cewa me zai hana a jarraba wannan dabara a gani ko za ta samar da maslaha? Me yasa kuke tsoron kar a sanya?
Wannan mu abin da ya sa, saboda me? Saboda kada a yi demokaradiyya zagon ƙasa da kundin tsarin mulki na Najeriya. Mu abin da muke fafutuka magana kare kundin tsarin mulki na Najeriya ne, ya zan ba a daina yi ma kundin tsarin mulki na Najeriya karan tsaye.
Yayin da wasu suke yabawa shi Dr. Dauda Lawal bisa zarge-zargen da yake na tsohuwar gwamnati, wasu kuma suna zargin shi da cewa ya cika korafi, shekaru 2 har yanzu ya gaza mai da hankali ya fuskanci mulkinsa. Kamar kai ya kake kallon lamarin ne gaba ɗaya?
Ai kuma kawo bai cewa Dauda bai fuskanci mulki ba a jihar Zamfara. Domin idan ka je cikin babban birnin jihar Zamfara, za ka iso ana ayyukan raya ƙasa. Za ka san cewa lalle ka shigo babban birnin jihar saɓanin shekarun da suka gabata. Amma yanzu da ka shiga cikin garin Gusau, za ka san ka zo cikin babban birnin jiha ta jihar Zamfara. Sannan kuma yana ayyuka na raya ƙasa. Mu duk wanda ka yi abu, wallahi za mu faɗi. Don babu yaron kowa muke ba, ko ba mu jingina kowa ba, kuma duk abu na gaskiya zo za mu faɗi.
An san ka a kusa da ƙaramin ministan tsaro, tsohon gwamnan jihar Zamfara, gashi kuma yanzu kana yaba wa gwamna Dauda Lawal Dare. Wani zai ce kamar kulle-kulle na siyasa ne suka sauya ko dai menene ke faruwa?
A wani kulle-kulle na siyasa, ai duk wanda ya abun kware dole a yaba mashi.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau tattaunawa tamu ta DW Hausa za mu samu bakuncin Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, fitaccen ɗan siyasa kuma mai sharhi kan harkokin sha'anin mulki daga jihar Zamfara. Dr. Shinkafi ya daɗe yana taka muhimmin rawa a harkokin shugabanci da bayar da shawarwari kan batutuwan da suka shafi tsaro da shugabanci a wannan yanki. Yayin da ake ƙara fuskantar sabbin hare-hare da sauye-sauye a siyasar jihar Zamfara. Wannan tattaunawa za mu ji ra'ayinsa kan ƙalubalen tsaro da ake fuskanta, rikicin siyasa da ke gudana da kuma yadda yake kallon salon mulkin gwamnan jihar ta Zamfara, Gwamna Dauda Lawal Dare. Dakta, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Barka ka dai, barka juna.
To, mu fara da wato sanarwar da ƙungiyar Amnesty International mai kare haƙƙin ɗan Adam ta fitar a baya-bayan nan, ta yi Allah wadai da halin rashin tsaro da sabbin hare-hare da ake samu a jihar Zamfara. Ku a ganin ku menene ya haddasa wannan sabbin hare-haren ne?
A wayannan sabbin hare-hare da ake gudanarwa a wasu ƙananan hukumomi na jihar Zamfara, musamman ƙaramar hukumar mulki ta Maradun da kuma ƙaramar hukumar mulki ta Maru da Tsafe da kuma wani ɓangare na ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi da Maru. Wannan hare-hare da ake kaiwa ba abu ne sabo ba. Shekara 14 a wannan 'yan ta'adda aka assasa su suka ci gaba da ta'addanci na kashe mutane, karɓar kuɗin fansa, yi ma mata fyaɗe, wa ƙone gidaje da kuma saka haraji da suke ma manoma kamin su yi noma. To dama duk shekara idan aka ce an fara kai taki gona, suna ganin damana ta ƙurato, Za a ga sun ci gaba da sabunta wannan hare-hare. Domin mi za su ci duk wani ƙauye wanda suke son su yi noma ga damana, sai sun biya kuɗi na haraji na shuka, sannan su ba da kuɗi su biya kuɗin noma, sannan kuma lokacin girbi ya yi shi kuma su biya kuɗin girbi. Suna sa mutane haraji, za ka sun samu ƙauyuka miliyan 20, miliyan 40, miliyan 50, miliyan 80, miliyan 100. Za su suna aza mutane haraji kamin su shuka ko kuma kamin su fara kai taki su yi sabsabe. To dama al'adance wannan lokaci idan ya ƙurato, da lokacin shuka da lokacin girbi da lokacin noma, lokacin suka ƙara wannan sabunta wannan hare-hare. Saboda haka abinda Allah wadai ga remu 'yan Zamfara, za ka ga cewa idan ana wa'annan sabunta hare-haren, mamadin ka ga an yi Allah wadai, sai ka ga ma wasu 'yan siyasa mara kishi wanda ba san ciwon kansu ba suna murna. Ko shi ka buɗe gidan rediyo za ka ji labarin Zamfara, ko shi ka karanta jaridu za ka ji labarin Zamfara, ko shi ka buɗe fagen wannan fagen sada zumunta za ka ga labarin Zamfara kan matsalar tsaro. Kuma matsalar tsaro ɗin nan arewa maso yamma ba Zamfara ɗaya adda matsalar tsaro ba. Najeriya, arewacin Najeriya da ma jihohin Najeriya 36 ba Zamfara ɗaya fuskantar matsalar tsaro ba. Amma matsalar da ke damu 'yan siyasa a jam'iyyar APC da PDP da sauran jam'iyyu suna siyasantar da matsalar tsaro fiye da matsalolin da ke faruwa cikin jihar. Domin kowa ya sani yanzu ana samun sauƙi fiye da da. Za ka ji kwanan baya an kai hari an kashe mutum 200, mutum 100, mutum 80 shekarun baya. Amma yana da wahala yanzu ka ji an kai hari an kashe da adadin waɗannan mutane. Abun baƙin ciki.
To amma Dr. Shinkafi, me yasa kuma ake samun labarin kai hare-hare? Ko mu a nan DCL ina ga a cikin sati guda sai ka ga ƙauyuka 5 ko 10 sun rubuto mana sun ce garinsu babu lafiya.
Ai abin da nake gaya maka cewa siyasantar da matsalar tsaron ake a jihar. Ai ana zargin har yanzu akwai wasu 'yan siyasa waɗanda ba sa son matsalar tsaron ta ƙare, domin a nuna cewa gwamna ya kasa. Lokacin mulkin Bello Matawalle shi ma ya fuskanci ga matsalar. Lokacin mulkin Abdulaziz shi ma ya fuskanci ga matsala. Ba wai abu ne sabo ba a jihar Zamfara. Tun lokacin shekara 14 da aka assasa wannan ta'addancin da 'yan ta'adda, duk wanda ake kan karagar mulki ana Zamfara ita ɗaya ne ga inda ake siyasantar da matsalar tsaro domin a biya wasu bukatoci na siyasa. Tun da mulkin Abdulaziz Yari har mulkin Bello Matawalle har mulkin Dauda Lawal, babu lokaci guda da gwamnonin nan guda uku ne taɓa kiran Security Summit inda za a tara 'yan siyasa da malamai da masu madahan iko da su jami'an tsaro da sarakuna, a zo a ce an tattauna ya za a yi a lalabo matsalar tsaron jihar. Sai dai ko shi ya ina wane ya kasa, ina wane ya kasa. Kuma 'yan siyasan nan suna zanen su Kaduna, suna zanen su Abuja, iyalansu suna London, wasu suna Dubai, wasu suna America, wasu suna Turkey. Amma sun mance da suna da 'yan uwa.
Shugabannin siyasa, gwamnan jihar Zamfara da wato gwamnatin tarayya, ma'aikatar tsaro kenan, ministan tsaro wanda a jihar Zamfara kuna da guda ɗaya, cikinsu wane ne ke da buƙatar ya inganta wato gudunmawarsa?
Da gwamna da ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro da sauran manya-manyan 'yan siyasa, babu wanda bai yi ƙasa a gwiwa game da matsalar tsaron jihar. Domin
Ma'ana kenan kowannensu kana ganin ya kamata ya inganta ƙwazon da yake sanyawa wurin magance tsaron nan.
Ai shi ne nake so in kawo ka. Duka ko za ka ga a kudu maso ko kudu maso gabas ko Arewa maso gabas, za a ga sun kwaso manyan su sun zo suna neman arziki ga shugaban ƙasa, na ƙara musu jami'an tsaro, a ƙara musu jiragen yaƙi, a ba wa 'yan gudun hijira gudunmawa. Tun lokacin Abdulaziz Yari har Matawalle har Dauda, ka taɓa ganin inda 'yan Zamfara aka kira manya-manya 'yan siyasa da malamai da sarakuna aka zo aka ce an so a gaya ma shugaban ƙasa ga halin da jihar Zamfara take ciki? Saboda ƙyashi da baƙin ciki na siyasa, saboda a cimma buri na siyasa. Matsalar tsaro matsalar kowa ce. Idan wannan 'yan ta'addan sun zo, ba ruwansu da ɗan APC, ba ruwansu da ɗan APGA, ba ruwansu da ɗan PDP, ba ruwansu da malam, ba ruwansu da fasto. Ya zama wajibi mu zo mu haɗa kanmu, a daina siyasantar da matsalar tsaro. Sannan yanzu ba lokacin siyasa ba ne, lokacin mulki ne. Mu zo mu haɗa kanmu da wannan gwamna da shi kai ne ƙaramin ministan tsaro, a ajiye siyasa, a zo a ɗauki Zamfara ita muka sa gaba. Ba buƙatocin
To bayan ajiye siyasa da ina ga kamar mintuna 8 da suka gabata kake magana akan siyasa ce, ina fahimce ka siyasa ce take ƙara raba kawunan manyan Zamfara kuma take cutar da harkar tsaron nan. Menene kuma za a yi wanda zai iya kawo maslaha a daina samun rahotannin na tashin hankali a jihar Zamfara?
Yadda za a lalabo waɗannan matsaloli shine na ɗaya, ya za a yi a inganta rayuwar talakawa, ya za a yi a yaƙi talauci da a samu aiki, mutane su samu aiki, ya za a yi bododinmu da asake ya san akwai jami'an tsaro inda za a kula da shige da fita cikin wannan bododi namu. Domin kayan ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi ta iyaka da jamhuriyar Nijar, ƙaramar hukumar mulki da Zurmi ta iyaka da jamhuriyar Nijar. So wannan hanyoyi ana iya shigowa da makamai a cikin Sahara ko a boda ta ƙasa. Sannan ya za a yi a riƙa yan hukunta waɗanda ke ɗaure ma 'yan ta'adda da ta'addanci? Ya za a yi a jawo hankalin su kansu 'yan siyasa da su daina siyasantar da matsalar tsaro a zo a haɗa kai? Sannan ya za a yi mu zo mu haɗa kai mu isko shugaban ƙasa, gwamna bai da ɗan sanda, gwamna bai da sojoji, gwamna bai da civil defense, gwamna bai da immigration, gwamna bai da custom. Shugaban ƙasa a hakkin ya tura jami'an tsaro domin a kare lafiyar mutane da walwalarsu. Sashe na 14 sakin layi na 2 cikin baka shi ya ta'allaka cewa babban aikin gwamnati shine ta samar da tsaro da jin daɗin al'umma. So haka wannan shugaban ƙasa wanda kuma ɗan jam'iyyar APC ne, shi a kwamanda askarawan Najeriya, shi ka ba jami'an tsaro umarni, shi ka ba ministan tsaro umarni, shi ka ba shugaban 'yan sanda na farin kaya umarni. Babu inda gwamna yake da wani abu da yake yi. In za ka iya tunawa, a tsohon gwamnan jihar Zamfara Yari Abubakar, akwai lokacin da ya kusata lokacin mulkin Buhari wanda ya ce ya aje matsayi ne na chief security officer. Domin me? Saboda ya fahimci ba abin ko kurtu bai iya ba umarni.
Ciki da wajen jihar Zamfara akwai wasu da suke cewa rashin tsaron da ake gani, sabbin hare-haren jihar Zamfara sun kai mizanin da za a sanya dokar ta ɓaci irin ta jihar Rivers, shi ma kansa gwamna Dauda Lawal a ɗan dakatar da shi na wasu watanni. Kai menene ra'ayinka kasancewar ɗan jihar Zamfara ne kai?
A wannan magana ko ga maganar banza ma ba ta kai ba, domin ba ta da tushe balle makama a kundin tsarin mulki na Najeriya na shekara ta 1999 wanda aka yi kuskure. Babu inda kowane sashe gaba ɗaya na kundin tsarin mulki na Najeriya inda ya ba da damar cewa a dakatar da zaɓaɓɓen gwamna da 'yan majalisar dokoki. Babu shi. Babu inda kundin tsarin mulki na Najeriya inda ya ba da dama na cewa a cire gwamna a sa kantoma. Babu shi. Ko kuma babu inda aka ce gwamna da 'yan majalisa a dakatar da su, a anshe ayyukansu wanda kundin tsarin mulki na Najeriya ya riga ya tabbatar da shi. Saboda haka sashe na 188 shi ya ba 'yan majalisar dokoki dama Na su cire gwamna su sa mataimakin shi idan har laifi ya tabbata a kai ne, ko kuma suka ba da dama a cire mataimakin gwamna idan laifi ya tabbata bisa ga rahoto na babban joji na wannan jiha ya ba da. Aka kawo kwamiti na bincike, idan laifi ya tabbata, to shine za su ba shi takarda ta cewa shi ake cewa impeachment notice, cewa za a cire shi. Sannan sai a yi a ƙarfafa kwamiti na bincike. Idan laifin ya tabbata, to shine sai a zo ita kanta majalisar dokoki za ta zo ta yi zama na cire gwamna, amma sai in tana da kashi 2/3 na yawan 'yan majalisu. To saboda haka sashe na 305 sakin layi na 1 har zuwa na 11 babu inda ya ba kuma shugaban ƙasa dama na ya cire gwamna ya sa.
To amma Dr. Shinkafi, abin tambaya a nan shine gashi kuma an sanya a jihar Rivers kuma ta zauna, ku kuma da kuka fito daga Zamfara kuna cewa kar a sanya in dai har abin zai samar da tsaro misali.
Ai an yi ma kundin tsarin mulkin Najeriya kara, kuma an yi ma demokaradiyya illa, an yi mata gibi, domin babu wannan tsari cikin kundin tsarin mulki na Najeriya. Abinda sashi na 305 ya ce, sai in ƙasa ko jiha tana yaƙi, sai in kuma abin ya shafi abin da ake cewa public safety. To lokacin da aka sa dokar ta ɓaci, yaƙi aka yi a jihar Rivers, mutum nawa an ka kashe, kashe-kashe ake yi.
To ai dama Abinda mutane, abin da waɗanda masu son a sanya dokar ta ɓaci a jihar Zamfara suke cewa shine jihar Rivers ma da abin bai kai ga munin ana samun kashe-kashe da irin rahotannin tashin hankali ba kamar na Zamfaran an sanya, to me zai hana ba za a sanya a jihar Zamfaran ba domin inganta tsaro din? Ku ba ku gamsu zai inganta tsaron ba ne ba misali?
Ina so in kai ma in maka tambaya. Tun shekara ta 2015 ba a samu Abdulaziz Yari Abubakar dokar ta ɓaci ba. Ba a sama Bello Matawalle dokar ta ɓaci ba, lokacin ma abin ya yi muni. Sai shi su a ɗayan amarya, shi kuma Dauda shi a agola, sannan shi za a samu dokar ta ɓaci. Ka gane ko? Saboda haka idan aka zo aka ɗauko tsohon soja an kasa, me ya sani cikin Zamfara? Ya san lungu da saƙo na jihar Zamfara. Shekara 13 ɗin nan da abun na ya faru, har yanzu magana guda ce: sata shanu, kan ansa kuɗin fansa, kashe mutane, ƙone garuruwa.
Ai to amma misali Dr. Shinkafi, abin da masu son a sanya dokar ta ɓaci ɗin nan suke cewa shine idan har waɗannan shekaru an bar gwamnoni na siyasa sun yi mulki sun gama kuma sun gaza samar da tsaron nan, masu son a sa dokar ta ɓaci na a Zamfara suna cewa me zai hana a jarraba wannan dabara a gani ko za ta samar da maslaha? Me yasa kuke tsoron kar a sanya?
Wannan mu abin da ya sa, saboda me? Saboda kada a yi demokaradiyya zagon ƙasa da kundin tsarin mulki na Najeriya. Mu abin da muke fafutuka magana kare kundin tsarin mulki na Najeriya ne, ya zan ba a daina yi ma kundin tsarin mulki na Najeriya karan tsaye, domin 'yan siyasa za su zo ne su mulki su su dokoki na ƙasa suna nan a saboda haka idan ɗan siyasa ya zo, sannan akwai hukunci na kotun koli ta Najeriya inda ta haramta sa dokar ta ɓaci. Saboda haka babu hujja wannan abu abun wanda za a azama lahi, gwamnatin tarayya ta kasa, jami'an tsaro sun kasa, ma'aikatar tsaro ta kasa, shugaban ƙasa shi ne kai ne ya kasa cika alƙawalan da ya yi na cewa zai kare rayuwa da dukiyar al'ummar Najeriya baki ɗaya. Sannan idan aka sa dokar ta ɓaci jihar Zamfara, me ya ci Katsina, me ya ci Sokoto, me ya ci Plateau, me ya ci Niger, me ya ci Benue, me ya ci ko jihar Kogi, ina ko me ya ci jihar Borno, ko me ya ci jihar Yobe? Duk akwai inda ba tashi hankula a irin wannan jihohi. Kashi 2/3. Sannan ya ci ƙasar Inyamurai inda su suke ma magana a raba ƙasa.
To yanzu bari mu matsa ga Dakta, bari mu matsa ga ɓangaren siyasar jihar Zamfara, wadda a baya-bayan nan ake samun rahotanni na rarrabo kawuna a majalisar dokoki, sai ka ji an ce wannan ɓangare ya zauna, wannan ɓangare ya zauna a dai majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Kuma kana sanya ido kana shiri kan al'amuran siyasar jihar ta Zamfara. Ya aka yi siyasar jihar Zamfara ta tsinci kanta a wannan hali Da ana samun 'yan majalisu nan ɓangare da can ɓangare.
Wannan rashin jituwa na 'yan majalisu aiko shi abu ne wanda yake gadadde ga harkar mulki ta demokradiyya. Za ka isko a majalisar dattawa ta ƙasa ko majalisar wakilai ta ƙasa ko majalisar dokoki ta ƙasa ana samun irin wannan saɓani tsakankanin wayannan mambobi. Kuma haka wannan abu ba sabo ba ne, kuma abu ne wanda ya kamata su kansu 'yan majalisar su zo su haɗa kansu, su shirya da junansu, domin tun da aka ci aka dakatar da 'yan majalisar, shi speaker, kakakin majalisa na dokoki na jihar Zamfara, ya kuskure. Kuskuren da ya yi, ba a dakatar da ɗan majalisa, zaɓaɓɓen ɗan majalisa, ya wuce kwana 14 ko wata 3. Sannan duk wata 3 za a ci gaba da sabuntawa. To amma yanzu wata 10.
Amma ba gashi an dakatar da Sanata Natasha ba har watanni?
Ai ko shi na gaya maka, an yi makundin tsarin mulki karan tsaye. Ba a dakatar da zaɓaɓɓen sanata ko zaɓaɓɓen ɗan majalisar wakilai ko zaɓaɓɓen ɗan majalisar dokoki ya wuce tsawon wata 3. Sannan idan aka dakatar da shi wata 3 ɗin ya ƙare, za a ci gaba da sabuntawa. Amma wa'annan da aka dakatar da su, babu cewa ga tsawon adadin lokacin da aka dakatar da su. Kaga wannan zai kawo wannan garambarwa ko wannan abin nan matsalolin.
To wannan abin da aka da majalisar dokokin jihar Zamfara ta tsinci kanta ɗin nan, haka aka yi haka, laifin ɓangaren zartaswa ne na jihar ta Zamfara ko shugabancin majalisa, ko kuma dai daga waje ne ake jefo musu rarrabuwar ƙauna?
To ai yanzu su majalisar ma gaba ɗaya, ai inda sun haɗa kansu. PDP, jam'iyyar PDP tana da 'yan majalisa 18. Jam'iyyar APC tana da 'yan majalisa shidda. Sannan Allah ya maguda cikawa wanda ke wakiltar Kaura ta biyu. Yanzu jam'iyyar APC tana da 'yan majalisa biyar, PDP tana 18. Yanzu ita majalisar yadda suka raba ta biyu, ɓangare shi Honorable Bilyaminu Moriki suna da 'yan majalisa 14. Ɓangaren shi Bashir Gumi suna su tara. Cikin su tara ɗin nan, 'yan jam'iyyar PDP shida akwai, 'yan jam'iyyar APC uku. Cikin su kuma yan wanda suke 14, 'yan majalisa wanda 'yan jam'iyyar PDP su 12 suke, 'yan majalisar APC biyu suke. To ga tsari na zaman majalisa, na ɗaya dai ba za ka kai ku yi zama ba ba cikin jihar ku ba, bisa ga tsari na doka. Sannan su kuma waɗanda da ke zama cikin jihar Zamfara, tunda har yanzu wa'ancan ɓangaren ba na zai ce ma ga takamaiman wurin da suke zama cikin jihar Zamfara. To saboda haka su ga tsari na majalisa ana son kashi 1 bisa 3. Kashi 1 bisa 3 na 'yan majalisa 24 na jihar Zamfara su ne mutum takwas. Duk ayyukan da suka su gudanar na jihar Zamfara shine ake ce masu yin forming quorum, sun kai su takwas. To ga su 14, su kuma ga su tara. Su ma idan inda a ce cikin jihar suke zama, tunda babu wanda zai ce ma ga inda suke zama cikin jihar Zamfara misali. So su kansu ga tsari na zama na majalisa, su ma suna da kashi 1 bisa 3. To amma inda majalisar su ba za ta zama halittaccen majalisa ba, domin ba cikin jihar Zamfara suke zama ba. Shi ne abu za zama halittatta ba. Sannan inda kawai ake neman kashi 2 bisa 3 na 'yan majalisa shine idan za a kawo kasafin kuɗi. Idan gwamna zai kawo kasafin kuɗi, nan ne ita majalisa ake buƙatar 'yan majalisa kashi 2 bisa 3, su ne su 16. Sannan kuma idan za a zo a cire gwamna, nan ne ake buƙatar 2 bisa 3. Amma duk ayyukan majalisa ba za su tsaya ba, tunda suna da kashi 1 bisa 3.
To yanzu kamar yadda majalisar ta jihar Zamfara take rarrabe yanzu, dakta, ayyukan majalisa kenan zai ci gaba da taɓarɓarewa kenan a wannan jiha ta Zamfara, ko dai ya kuke ganin za a shawo kan wannan lamari?
Ayyukan majalisa ba su taɓarɓare ba, domin majalisar dokoki ƙarƙashin shi Bilyaminu Moriki, gwamna Dauda Lawal yana aiki tare da su. Ita kuma wannan majalisa wata 13 da aka ce an dakatar da su, su kuma suna nasu ɓangare, suna nasu zama, amma zaman bai halatta tun da ba su zo cikin jihar Zamfara suna zama ba.
To kafin mu bar kan majalisa, akwai rahotannin da suke nuna cewa majalisar dokoki ta tarayya tana neman gwamnan jihar Benue da na Zamfara haka su je kila su ƙarin haske da sauransu haka. Idan waɗannan rahotanni suka tabbata, kamar menene zai zama martanin ka misali?
A babu inda kundin tsarin mulki na Najeriya yabba 'yan majalisa wakilan ƙasa na su gayyaci gwamna ko 'yan majalisar dokoki. Domin akwai abin da Bature ke ce ma federalism system of government muke, shine muna gudanar da gwamnati ta jamhuriya, wanda akwai shine masu madawai iko, shine executive, sannan su ko masu yin dokoki, sannan da masu ɓangaren shari'a, judiciary. Kowa kundin tsarin mulki na Najeriya ya gindaya ga ayyukan shiga da zai gudanar da ayyukan shi. Saboda haka ba su da hurumi. Sashe na 11 sakin layi na 4 bai ba majalisar dattawa ta ƙasa dama ba kwamiti ma ya ce ya gayyato gwamna a matsayin kwamiti, ba su da wannan hurumi. Sannan sashe na 88 na kundin tsarin mulki na Najeriya bai ba su dama ba. Sun nemi a yi kwaskwarima da sashe na 65 wanda zai ba su dama na su gayyaci shugaban ƙasa da gwamna kan ya zo ya ba da bahasi. In za ka iya tuna, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, majalisar dattawa ta ƙasa ta yi ta zuwa domin is optional ko ga wannan sashe ɗin da suka so. Saboda haka sai in ya ga dama ya.
Amma dakta, menene abin tsoro idan har kawai harkar gayyata ce kawai ka je ka ba da bayani kan harkar tsaro, menene abin damuwa?
Ba da bayani kan harkar tsaro, me yasa ba su kiran service chiefs? Me yasa ba su kiran dakarun sojoji na kodo dakarun sojoji na ƙasa, ko kuma mai ba shugaban ƙasa shawara na Najeriya baki ɗaya, ko kuma shi shugaban farka, babban darakta general na shugaban 'yan sanda farka shine DSS? Me yasa ba za su samu bayanai ba na sirri ga waɗannan jami'an tsaro? Ai shi gwamna bai da 'yan sanda, ba shi DSS ba, ba shi CIB ba, ba shi NIA ba, ba shi DIA ba.
To idan misali gayyata da suka bashi za su bashi shawara ne fa yadda zai inganta tsaron jihar Safa, kuna son a iya kauce macin gajiya wannan shawara?
To shawarar mi za su gayyata ta tunda ba su 'yan majalisar dokoki na jihar Zamfara? 'Yan majalisar dokoki su adda hurumin su gayyaci gwamna ya ba su ba.
To amma kai ɗin nan yanzu nan kai ma kake nuna, kake bayyana, wato kake sharhi akan cewa majalisar ta jihar Zamfara tana cikin ƙura, akwai matsaloli haka. Wataƙila shi yasa su 'yan majalisar na tarayya suke son su ba da gudunmawa.
Kashi 1/3 duk zaman da suka yi halattacce ne bisa ga tsarin doka. In ba wai cire gwamna ba ko wurin kai kasafin kuɗi. So haka duk zaman da za su yi, in dai cikin jihar Zamfara za su zama, ba wajen jihar Zamfara ba, to sun yi shi bisa tsari da doka da oda.
To a mu je ga batu na gaba na siyasar dai ta jihar Zamfara.
Ni kiran da nake ma ɗin da aka dakatar, kada su yadda wani ya yaudare su, ɗan siyasa da an zanne Kaduna ko Abuja. An zaɓe su a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Wannan matsala ta tsaro ba hakkin gwamna ba ne, hakkin shugaban ƙasa ne da jami'an. Kada a yaudare su, a ruɗe su. Duk inda ka ga ɗan majalisa na faɗa da gwamna, to akwai wasu bayan shi. Domin mun ga abin da ya faru a jihar Oyo lokacin Adelabu yasa aka cire Ladoja. Mun ga abin da ya faru a jihar Jos, Plateau State, inda an ka cire.
Yanzu ko misali suwa kuke zargi, wa kuke zargi da goyon bayan waɗannan 'yan majalisa?
Ina gaya maka, Bature yana cewa there is no smoke without fire. Ni na takarar gwamna so huɗu. Wallahi waɗin siyasa bai yiwa sai kuma duk ɗan majalisa ka gana haɗa da gwamna, wallahi akwai wanda suka riƙe masa kuma wallahi ko rantsuwa ne ban kafara.
To amma su wane ne? Su wane ne, Dr. Shinkafi?
Eh?
Su wane ne kuke zargi?
Duk wani wanda ka san yana bai yarda da Allah ba, Bai yarda da Allah ka yi ba. Yana ganin cewa sai ya bi wasu dubaru yake iya dawo ga madafun iko ko ya dawo zama gwamnan jihar Zamfara. Ana iya zargin shi yana da hannu ga wannan abubuwa.
To amma wannan ka san a nan DCL ba mu yarda da kalmomin wani bai yarda da addinin wani ba haka, misali irin waɗannan kalmomin ba mu amince da su, amma dai zai yi kyau ka ambato sunan wane ne kake zargi, zai fi sauƙi.
Ni ba zan ambato ba, amma ina gaya maka cewa kamar yadda na gaya maka, ni ba yaro nake gidan siyasa ba. Na yi babban magatakarda na jam'iyyar APGA, wadda ita jam'iyya ta uku a Najeriya. Na yi babban sakataren amintattu na jam'iyyar APGA. Na yi zama National Conference da aka yi na shekara ta 2014 da Jonathan ya yi. Shekara ta 57 duniya. Babu wanda zai zo ya ce mana 'yan majalisar dokoki suna faɗa da gwamna. Babu, ba su da wasu manya bayansu. Su sun sani, su manyan sun sani, ba zan kira sunan kowa ba. Amma ni na
Tunda ba za ka kira sunan kowa ba, Dr. Shinkafi, mu je ga batun siyasa na jihar Zamfara saboda lokaci. A baya bayan nan muna ganin a siyasa ta jihar Zamfara ana sauya sheƙa haka, ana komawa wata jam'iyya. Kamar menene ya faru ne ake irin wannan sauya sheƙa haka?
Wannan saboda rashin imani Allah ne, kuma suna ganin cewa idan wasu daga cikin waɗanda ke canza sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyya da ke mulki ta APC, ko kuma su bar jam'iyyar APC zuwa PDP ko zuwa SDP, wannan waɗanda ke ga suna tururuwa zuwa jam'iyyar APC ba mi ba ne don su samu hauka. Wasu tsofaffin gwamnoni ne sun waru dukiyar mutane, suna gudun a je a kama su, gurfanar da su gaban kuliya da hukumar EFCC ko ICPC ta zo ta bincike kansu su kama su da yauka. Za ka tsoffin ministoci ne, tsoffin sanatoci ne, wasu sabbin sanatoci ne, wasu tsoffin 'yan majalisar wakilai na ƙasa. Saboda haka ni abin da nake kira ga shi shugaban ƙasa da shi shugaban jam'iyyar APC, sai sun yi taka tsantsan. Yana iya yiwuwa a akwai baƙar ƙafa cikin ba ƙafa, ana ƙoƙari ana tururuwa zuwa shiga jam'iyyar APC. Ya zo a yi faɗa guzuma. Kowa ya ga abin da ya faru shekara ta 2015. Jonathan yana da gwamnoni, yana da 'yan majalisar dattawa na ƙasa, yana da majalisar wakilai na ƙasa, yana da ministoci, ya ba da kuɗi, ba abin da ba a yi ba, yana da jami'an tsaro, yana da hukumar zaɓe ta ƙasa, wanda shi ya zaɓi ma Attahiru Jega matsayin shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa. Amma da ƙarshe aka aje Jonathan da PDP da talaka Najeriya suka kada shi, aka Janar Buhari ya zama daban. Idan ka dubi abin da ya faru shekara ta 2023, aya ce, wa'azi ne da shi shugaban ƙasa da sauran 'yan jam'iyyar APC. Shugaban ƙasa na takarar shugaban ƙasa, Peter Obi, Labour Party, ko ofisoshi na ƙwarewa zuwa cikin Lagos, ya kada shugaban ƙasa.
Idan dai na fahimci ka, Dr. Shinkafi, shawarar ka ita ce 'yan siyasa su zauna a jam'iyyarsu, su dakatar da wannan sauye-sauyen shekarar, babu inda zai kai su.
Jam'iyyunsu, ko wani fuskanci gwamnati ya ci gaba da gudanar da cika alƙawarin da ya ɗauka na yaƙin neman zaɓe. Shugaban
To mu je ga batun gwamnan ku na Zamfara, Dauda Lawal Dare. A baya bayan akwai hirarraki da yake da kafofin yaɗa labarai na Ingilishi da suke tayar da kura haka, yake zarge-zarge musamman ga tsohon gwamnan da ya wato da ya wuce, ƙaramin ministan tsaro Dr. Matawalle. Yayin da wasu suke yabawa shi Dr. Dauda Lawal bisa zarge-zargen da yake na tsohuwar gwamnati, wasu kuma suna zargin shi da cewa ya cika ƙorafi, shekaru 2 har yanzu ya gaza mai da hankali ya fuskanci mulkinsa. Kamar kai ya kake kallon lamarin ne gaba ɗaya?
Ai kuma kawo bai cewa Dauda bai fuskanci mulki ba a jihar Zamfara. Domin idan ka je cikin babban birnin jihar Zamfara, za ka iso ana ayyukan raya ƙasa. Za ka san cewa lalle ka shigo babban birnin jihar saɓanin shekarun da sun ka gabata. Domin kamin ya zama gwamna, ba ka bambanta cikin jihar Zamfara, cikin ita babban birnin jiha, ba ka bambanta shi da gaban kamar Zaria ko Funtua. Amma yanzu da ka shiga cikin garin Gusau, za ka san ka zo cikin babban birnin jiha ta jihar Zamfara.
Sannan kuma yana ayyuka na raya ƙasa. Mu duk wanda ka yi abu, wallahi za mu faɗi, don babu yaron kowa muke ba, ko ba mu jingina kowa ba, kuma duk abu na gaskiya zo za mu faɗi.
An san ka a kusa da ƙaramin ministan tsaro, tsohon gwamnan jihar Zamfara, gashi kuma yanzu kana yaba wa gwamna Dauda Lawal Dare. Wani zai ce kamar kulle-kulle na siyasa ne suka sauya, ko dai menene ke faruwa?
Ba wani kulle-kulle na siyasa, ai duk wanda ya abun kware dole a yaba mashi. Shi gwamnan Aziz Yari, duk inda ka je ƙananan hukumomin mu 14, babu inda za ka je baka ga isko ayyukan da Abdulaziz Yari ya ba, musamman tituna. Sannan ya haɗa ita kansu ƙananan hukumomi da babban birnin jiha. Shi kai ne Bello Matawalle ya iya kan nashi, amma ni ina tabbata maka cewa kamar ni yanzu da na fito a ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi tun 1975, tun shekara ta 1975 aka gina babban asibitin Shinkafi, ko kwano ba a taɓa canza mai ba. Amma hawan wannan gwamnati gaba ɗaya an kware shi, an sake asibitin nan fasali. Sannan akwai gwamnan Science Secondary School Shinkafi, wanda shi gwamnan Sokoto Attahiru Bafarawa can ya gama. Tsohon ministan tsaro Mansur Dan Ali can ya gama. Tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara a Malam Wakala can ya gama. Sanata Sahabi Ya'u can ya gama. Yanzu gaba ɗai Attahiru Bafarawa can ya gama. Mahmud Aliyu Shinkafi can ya gama. Yanzu gaba ɗaya ana ci ana gyaranta tun kusan 1968 an kai makarantar nan. Gaba ɗaya na can yana gyaranta. Akwai asibiti wanda Mahmud ya assasa, wanda shi ma Matawalle ya ci gaba da aiki bai gama ba, yana nan shi ma yana gyaranta. Akwai wata university da tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa ya gina a nan ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi. Gwamnatin jihar Zamfara ta saye ta kuma za a fara karatu kowane lokaci. Saboda haka duk wanda ya abu dole a yaba. An biya kuɗaɗen masu fensho, an biya kuɗaɗen waye.
To amma da Shinkafi, wannan yabo ɗin da kake misali yana nuna cewa ka bar jam'iyyar APC ne, ko kuma kana cikin ta, za a yi zargin za a yi amfani da kai misali a ci gaba da samun bayanai a kare APC.
Ai ba wani maganar kare APC. Ni ina gaya maka shekara ta 2027 kai na zan fito cikin sahun masu neman gwamnan jihar Zamfara. Saboda haka maganar wai ni in zama ma wani karen farauta na siyasa, wannan ba bai yiwa. Shi Dauda na riga shi fara siyasa, ko shi Matawalle na riga shi fara takara ta siyasa tun lokacin NRC SDP. Na yi takarar ɗan majalisar dokoki na jihar Sokoto a jam'iyyar NRC. Saboda haka ba wai ni ba wai kurkurtu nake cikin harkar siyasa ba. Kuma kowa ka gani na ina sharhi da manya-manyan gidajen talabijin na Najeriya da jaridu ya san da cewa ni ina da independent mind. Duk abin da ni ga ba daidai ba, babu wanda isa ya tilasta mana abin da ba ra'ayina ba.
Menene saƙonka ga mutanen jihar Zamfara kenan a siyasance da batun tsaro kamar cikin minti?
Ina kira ga mutanen jihar Zamfara zo mu haɗa kai domin a tsamo jihar Zamfara ga halin da ake ciki a matsalar tsaro, da kuma a goya ma gwamna baya, da shi kai ne ƙaramin ministan tsaro da tsoffin gwamnoninmu su zo a haɗa kai domin a tsamo jihar Zamfara cikin halin da take ciki. Ba mu da wata jiha wadda ta wuce jihar Zamfara. Saboda haka 'yan uwanmu na can, masoyanmu na can, kakanninmu na can da iyayenmu. Saboda haka bai kamata mu zo mu zuba ido ba ana kashe 'yan uwanmu ba dare ba rana. Saka shi ɗan kiran nake, kuma ina kira ga duk da ci gaba da yi ma gwamna addu'a, ci gaba ma duk wasu manyan mu addu'a. Allah ya kawo mu domin mu samu jihar nan daga mu tsafta daga wannan hali take ce na matsalar tsaro.
DCL Hausa Hausa Hausa.